Assalamu alaikum wa. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko, ita wannan al'umma tamu al'umma ce ta kyawawan ɗabi'u, al'umma ce ta akhlaq. Allah subhanahu wa ta'ala yana yabon annabawa da sifofin da suka fice da shi a cikin halitta. To namu annabin alayhi salatu wassalamu, Allah ya shaide shi cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka mu mabiyansa wajibi ne a same mu da kyawawan halaye. Shauƙi yana cewa wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in hum zahabat akhlaquhum zahab. Ita al'umma, an kaza an ce al'umma, to kyawun halaye shine al'umma. Idan kyawun halaye suka tafi, to wannan al'umma ta zama mushen gizaka, ta mutu tana ba wa yara tsoro. Don haka abubuwan da suke damun duk wanda aka lissafa, wanda aka yi su bala da sauransu, ba su da magani sai abu guda ɗaya, shine ƙana'a. Annabi alaihi salatu wassalamu tun a tarihinsa akwai ƙana'a. Ita kuma ƙana'a ita ce da Hausa muke kiranta wadatar zuci. Wadatar zuci ita ce ƙana'a. To ita wannan wadatar zuci wani ɓangare ne ko reshe ne na haƙuri. Haƙuri kuma shine sinadarin da sai da shi ake yin nasara a kowace irin harka. Saboda haka haƙuri yana daga cikin kyawawan halaye, wanda ita wannan iffa ko ƙana'a ita ce take haifar da zuhudu, gudun duniya, kuma ita ce take haifar da iffa, kamewa. Waɗannan biyun, da zuhudu da iffa, su aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, aka yi wata tambaya mai ɗaurin gwarmai, sai da Annabi alaihi salamu gaya min abin da zan yi Allah ya so ni ko mutane su so ni. Wayannan biyun ba sa iya haɗuwa guri ɗaya, amma da aka tambayi Annabi alaihi salamu sai ya warware, ya ce izhar fi duniya yuhibbaka Allah, ka guji duniya sai Allah ya so ka. Wazhar fi ma inda nasu yuhibbaka nasu, ka guji abin hannun mutane ka zama kana da kamewa sai mutane su so ka. Saboda haka a dunkule a gurguje, ita ƙana'a a hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abi Huraira, Annabi alaihi salam yana gaya mana cewa laysal gina an kasratil ardi walakin al-gina gina nafs. Ita wadata ba yawan dukiya ba ce, wadata ita ce wadatar zuciya. Idan ka samu wadatar zuci, to ka sami taska wacce ba ta ƙarewa. Sannan a wani hadisi na Muslim wanda aka rawaito shi daga Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, Annabi alaihi salam cewa qad aflaha man aslama wa kana rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ata. Musulmi wanda dai Allah ya sa yake musulmi, to ya rabauta, sannan arzikinsa ya zama kadaran kada han gwargwadon bukatarsa, sannan Allah ya sa masa wadata a zuciyarsa akan abin da Allah ya hore masa. Sannan hadisin Turmuzi wanda aka karɓo shi daga Ubaidullahi bin Mihsanin al-Ansari, Annabi alaihi salam yana cewa da man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama fi zallahu dunya bi hazafiriha. Annabi alaihi salam yana ce mana wanda da yawa ya gari mu'afan aminan fi sirbihi, yana cikin aminci a zuri'arsa da iyalinsa, ba wanda yake kwance a asibiti za a je kai abinci ko siyo magani, ba wanda yake gaban 'yan sanda za a je belinsa, ba wanda za su tafi layi gaban alkali. Wanda shine aminan fi sirbihi. Sannan mu'afan fi jasadihi, ya tashi jikinsa lafiya, duk na'urorinsa suna aiki, yana ji, yana gani, yana iya miƙewa, yana iya zama, yana iya ci, yana iya sha. Ba kowa ne yake bacci ya tashi da wayannan ba. To duk wanda ya farka ya samu kansa da wayannan. Sannan wa inda hukutu yaumihi, kuma yana da abincin da zai kai bakinsa na lokaci ɗaya. To wannan in ya dubi ni'imar da Allah yi masa, Annabi alaihi salam ya ce ka annama hi zallahu dunya bi hazafiriha, kama haɗa masa duniya ne ga baki ɗaya. Idan mutum ya kalli wannan, to ba zai dinga zumbara baki ba yana cewa shi ba shi da kaza, ba shi da kaza, sai mutum ya gode wa Allah. Sarkin duniya inda akwai shi, in ba shi da wayannan ba a bakin komai yake ba. Ba kuma kowa ne yake da wadata da wayansu abubuwa ka same shi iyalinsa lafiya, shi kansa lafiya, yana da kuma abin da zai ci ba. Wani kuma yana da abin amma bai isa ya ci ba. Wani sai dai a yi masa wata allura ita zai dinga sha da makamancinsu. To sai hadisin Hakim bin Hizami radiyallahu anhu ya ce na roƙi Annabi alaihi salam ya bani, na kuma roƙonsa ya bani, na kuma roƙonsa ya bani. Sai ce da ni, Hakim, wannan dukiyar hadirin hulu, wato abu ne mai zaƙi kuma kore shar mai ban sha'awa, wanda duk aka bashi bisa hawati nafsin, zuciyarsa ba ta hange kuma ba ta kwaɗayi, to za a yi masa albarka a cikin abin da ya shiga hannunsa. Amma wanda duk ya zama zuciyarsa yana hange, yana kwaɗayi, yana sa ido, yana sa rai, to duk abin da ya shigo hannunsa ta wannan, to Allah ba zai masa albarka ba. Sannan sai hadisin Qabisatu bin al-Mukhariq radiyallahu anhu ya ce ya ɗauki gabara, ya zo gaban Annabi alaihi salamu ya ce da shi, na ɗauki gabara, ina so a taimake ni. Yace to bari sai an kawo, an samu abin da za a yi. Annabi alaihi da aka samu ya bashi. Sai ce to ka sani ya Qabisatu, bara da roƙo ba su halitta ba sai ta fuska uku. Wanda duk kaga ya bara ya ce a taimake shi sai ɗayan uku. Na ɗaya shine mutumin da ya ɗauki gabara. In an ce gabara shine wata fitina ta taso tsakanin mutum biyu ko wata al'umma da al'umma, amma akwai kuɗi a ciki, kuma ba yanda za a yi sai an warware matsalar kuɗin, sai ce ya je ya gani. To wannan zai iya roƙon a taimake shi. Idan kuɗin miliyan ne, lokacin da ya samu miliyan in ya ƙara da kwabo ɗaya, to fa huwa suhtun, haramun ya ci. Na biyu shine mutumin da wani tajirifi ya faɗa wa dukiyarsa, wato wata musifa ko gobara ko ambaliyar ruwa ko wata iska ta lalata dukiyarsa kaf, to wannan ya halitta ya nemi taimako gwargwadon abin da zai iya zuba jari. Shi ma ya samu gwargwadon abin da ake so, to kai ya ƙara. Sai na uku shine mutumin da ya waye gari ba komai a gidansa, har sai da masu hankali suka ankara suka ce kai, wane ba shi da shi. To wani lokacin ya halitta mutum ya tambaya ce a taimake shi. Annabi alaihi ce banda ukun nan ba inda shari'a ta yadda kai bara. Sannan ya ce idan mutum yana bara ya buɗe kansa ƙofofin talauci, sannan zai gamu da Allah babu naman fuska. Bayan su malaman suka ce a fili ake nufi naman fuska zai je kiyama babu, wanda suka ce a ma'ana ce zai je kiyama ba shi da kima a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala matuƙar ina roƙe-roƙe. To sai dai inda kuma gizo yake saƙin saƙa, Hujjatul Islami Gazali yana cewa zamanin Banil Abbas an sami hanyoyin bara a cikin duniyar musulmi ta kai 2000. Amma me ya jawo? Tsarin tafi da al'umma ne ya lalace na mulki, to shi ke jawo al'umma ta rikici a wannan. To don haka a dunkule, a gurguje, abinda zan ce a nan shine ita ƙana'a, wadatar zuci, ita ce makamashi wanda yake rura iffa, kamewa. Ba za ka iya kamewa ba sai kana da wadata a zuciyarka. Idan babu, to ba za ka iya kamewa ba. Za ka tarar da mutanenmu ko a nan ko a Saudi Arabia, in an je za ka ga jama'anmu suna ta fafutuka, ana ta kokawa wajen karɓa, ana cewa sunan abin sabil, ana ta tafiya ana wannan. To wannan yana zubar da mutunci. Ba na mantawa da yawa in muka je Makka ko a Madina, har akan iya gane mutane na. Idan aka zo ana raba abu, ba ko ƙaramin yaro mai shekara 4 baya miƙa hannu. Mu ma biya muka yi muka zo, don haka ba almajirai ba ne, ba bara ko roƙo muka zo yi ba. Shi yasa da yawa za ka ga an zo sai a yi kiran mu kuma daga baya. Bara da muka je kun ga wata irin girmamawa da suka mun. Har 'ya'yan sarakunan ƙasar da sai da suka zo. Shugabanni manya-manya, saboda sun ga inda muke in muka zauna ba abin da muke sa a gabanmu sai abin da muka zo yi da abin da muke da shi na guzuri, da shi muke amfani, amma mu tsaya muna roƙo, ko ƙananan yaranmu ba sa wannan. To saboda haka wannan yake ba mutum ƙima a ƙimanta shi. Sannan ita ƙana'a in ta samar da iffa, to a nan mutum yake sanin ciwon kansa. Mutuwar zuciya to ta tafi in akwai ƙana'a. Amma idan babu ƙana'a, zuciya za ta mutu. Mutum zai zama bai san ciwon kansa ba, zai zama ba shi da kintsi da makamantansu. Yanzu halin da muke ciki, kamar yadda Profesa ya gabatar akan hawa a daidaita sahu da mata suke, unguwannin nan na waje-waje, a titi suke mata, 'yan mata da matan aure suke yin girki. Su shiga wannan gida, su shiga wannan gida. Sannan yanzu ya kai matsayin da lalacewa mace ta aure za ta tuɓe al'aurarta ta buga abin nan a waya ta harba wa duniya. Yau haka ake, aurarraki sun mutu saboda wannan. Kaga rashin sanin ciwon kai ya tabbata kenan inda mace bata san kimar kanta ba. Sannan mace ne za ta shigo mota ko ta je kasuwa ta buɗe ƙirjinta wai tana ba wa ɗanta nono. Shi ma rashin sanin ciwon kai shi ya haifar da wannan. Abubuwa ga su nan roƙe-roƙe, ba wai sai bara ta almajirai haka ba, roƙe-roƙe ta fuskoki daban-daban su ma haka suke. Hatta kai mutane suna iya wato gwada mutane. Sai a ce a ware layin malamai da layin maroƙa. In aka ware wannan layi na malamai, wannan na maroƙa, to na malaman sai a dinga ba da naira 200 biyu, na maroƙan sai a dinga ba da dubu dubu, sai ga duk an koma wancan. Sai kaga bai kamata al'umma ta rikice ta zama haka. Sannan ita ƙana'a ita ce take bunƙasa sana'o'i na hannu. Yanzu wanda yake wanzami, in ba Allah ne ya taimake shi ba zai koya ɗansa wanzanci ba, domin yana ganin ba zai kuɗi ba. Mahauci ba zai koya ɗansa fawa ba. Wanda yake masassaƙi ba zai koya ɗansa sassaƙa ba. Duk sana'o'in da sai da su rayuwa suke tafiya duk an bar su suna mutuwa. Kowanne wai sai abin da za a samu kuɗi mai yawa shi ake komawa a kansa a tafi a ɗauka cewa da shi za a yi kuɗi. Sannan ita ƙana'a ita ce magani kalfiya kasadin na babbar cutar da take rusa al'umma, ita ce shuhu, wato haɗama. Ita haɗama ita ce take lalata al'umma ba talauci ba.
Mafi yawan zan an faɗi lalata sai a ce talauci, to ba gaskiya ba ne. Talauci baya lalata al'umma. Ƙasar mu da ta yi talaucin da mai riga a cikin gari mutum ɗaya ne tak. Kowa sai dai ya ara a wurinsa ya je harkarsa idan ya sake bashi. Wanda zai ba da ‘yarsa aure ya san mijin ‘yar ba shi da riga. Shi zai je gurin attajirin unguwa ya aro masa riga ya bashi. A gama bikin da shi da abokansa su tattara rigar su je gurin attajiri su kai masa su godiya. Kaga ashe talauci baya lalata mutane. Annabi alaihi salamu ya da mu ittaqud dunya wa taqu shuha fa inna shuha halaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Ku kiyaye duniya, ku kiyaye haɗama. Haɗama ita ce ta halaka duk al'ummar da ta gabace mu. Ita ce take sa a halitta abin da yake haram kuma a dinga zubar da jini. Saboda haka in akwai wadatar zuci to wannan haɗama ta tafi, ba za a same ta ba, al'umma za ta zauna lafiya. Sannan za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Sannan al'umma za ta kuɓuta daga tsada ta farashi. Domin idan 'yan kasuwa suna cin 'yar ƙaramar riba su haƙura sun wadata, to ba za ka samu tashin farashi ba. Sannan ɓoye kaya da jama'a suke buƙata ba za ka same shi ba in akwai wadatar zuci. Sannan yin algus na kayayyakin da ake da buƙata ba za ka same su ba in akwai wadatar zuci. Sannan cin amana ba za ka same su ba idan akwai wadatar zuci. Da ita ne arziki zai bunƙasa. Sannan ita ce take buɗe ƙofar alheri da kuma yin kyauta. A yanzu akwai wanda suke so su yi kyauta, amma rashin wadatar zuciyar mutane ta sa tsoro kake ji. Idan ka taimaki mutum yau, to in Allah ya da ya juya ya zama iyalinka, kullum gurinka zai zo. Ya ɗauka gidan zumu kasuwa ne, kuma gidan zumu ba kasuwa ba ne. In mutum ya zo aka ce kuɗin haya ya kakare masa, in ka kuskura ka biya masa kuɗin haya bana, to har abada hayar ta komo kanka. Shi sa mutum yana so ya alheri sai dinga jin tsoron wanda zai yi alherin ba mai hankali ba ne, ba mai wadatar zuci ba ne, zai zo ya ta maka zanzoma har sai ya ɓoye ka kana yi ba don Allah ba. Amma idan akwai wadatar zuci an ba mutum abu zai haƙura, to za a yi ta yin taimako ana ta alheri. Sannan ita wadatar zuci tana daga cikin abin da ya kamata a roƙi Allah ya hore wa mutum ita. A cikin ayari da suka dinga zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ƙasa-ƙasa bayan fatahu Makka, akwai ayarin Tujib suka zo gurin Annabi alaihi salam sun haura su 400. Da suka gama, Annabi alaihi salam ya yi wa kowa 19 ta arziki, sai ce ba wanda kuka rage a cikin al'ummar? Sai suka ce akwai wani ƙaramin yaro bai fi shekara 13 ba, mun bashi a cikin kaya yana kulawa da kayanmu. Sai Annabi alaihi salam ya ce sai kun zo da shi. Aka zo da shi, ya ce samari tare da kai aka zo? Ya ce duk yan uwanka na ba su komai, na musu 19 ta arziki, an ɗora masa a raƙuma, kai faɗa min me kake so na ma. Sai ce wallahi ya Rasulallah, ban fito daga ƙauyenmu zuwa gabanka ba illa litas'alallaha li an ya gafira li wa an yarhamani wa an yaj'ala ginaya fi qalbi. Abinda na zo kai min kenan, ka roƙa min Allah ya min gafara ya ji kaina ya sa min wadata a zuciyata. To don haka ana roƙon Allah ya ba wa mutum wadatar zuci. In kai ƙoƙari da kanka ka roƙe shi kuma sai Allah sai ya taimake ka. Sannan kamewa da wadatar zuci da sanin ciwon kai ta sa Annabi alaihi salam sai da ya burin ina ma ya taɓa ganin an tarata ɗan Shaddadu. Mawaƙi ne da aka yi a jahiliya, amma cewa yi a wani baiti da Annabi ya ji Antara ya ce walaƙad abitu ala ɗawawa azalluhu hatta anala bihi karimal ma'akali. Ina kwana da yunwa, kuma na tashi da yunwa, na kuma wuni da yunwa, na sake kwana da yunwa, na sake tashi da yunwa, na sake wuni da yunwa, na kwana da yunwa, na sake tashi. In ka ga na sa lauma a bakina sai na tabbatar halal na samu. Annabi ya ce wannan ɗan balarabe kawai ina ma na taɓa ganinsa, saboda iffa kamewa.
Haka ake ma mutum zama yake halal yake haram, duk abin da zuba masa da mutunci sai ya tafi je yana haran harantu, yana ta nema neme, ba daidai ba ne al'umma ta juye ta zama irin wannan. Sannan a dunkule akwai Labid ibn al-Abras yana cewa da mu faqana bi ma qasama al-maliku fa inna ma qasama al-khalaiqa bainana allamuha. Ka gamsu da abin da Allah mai mulki ya raba wa bayansa, komai ya baka da ilimi ya baka ba rashin sani ba. Saboda haka a ƙarshe duk waɗannan matsalolin namu na rashin wadatar zuci da rashin kamewa da rashin sanin ciwon kai, to sun tabbata warware su a cikin triple I, I guda uku da kuma A guda ɗaya. Duk matsalar al'umma ta duniya da wannan za a warware su. Triple I A. Inda larabci ne sai mu ce salasu hamazatin makasurat wa hamzatin wahidatin maftuha. Su kuma hadisin Jibrilu su ne a ciki. In kaga al'umma ta fita sayan aiki da shi. I ta farko shine al-islamu, sai mun riƙe shi da kyau, domin al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi wanda mutane suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Sannan shi musulmi shine wanda ya miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to sai mun riƙe musulunci. Na biyu shine iman, shine ayi ta biyu, imani. Sai mun zo muna da imani. Imanin nan kuwa a cikinsa akwai al'imani bil qadari, ba da gaskiya da kaddara. Da abin da Allah ya hore maka tsaya iya nan, kar ka wuce. Sannan ayi ta uku ita ce al-ihsanu, an ta'budallaha ka annaka tara. Idan a kasuwa kake, in a ofis kake, a gona kake, a gida kake, a aji kake, ka san Allahu shahidu, Allah yana tare da kai. Allahu nazirun ilaika, Allah yana kallon ka. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala kuma zai maka hisabi akan abin da kake ciki, da hadaratu naka, motsinka da shirinka da abin da zuciyarka take yi, yana kallo. To idan kowannen me ya ɗauki wannan cewa Allah yana gani na, yana ji na, yana kuma halarta inda nake, zai bani shaida, to mutum zai zama ya shiga taitayinsa kuma zai gyaru. Sannan na uku, na huɗu shine da ya tambayi Jibril, ya ce da shi bani alama tashin kiyama. Sai ce masa mal mas'ul an habi alamai na sa'i. Sai ce to aka birni an amaratiha. Amarata ita ce a din inda boko za ka rubuta, da larabci kuma alhamza mai fataha shine alamun tashin kiyama, wanda ya ce an tare da al'amatu rabbataha. Ba ana nufin wai baiwa ta haifi ubangijiyarta ba, ba shi kaɗai ake nufi ba, ma'ana ake nufi, metaphorical meaning. Wato test zai juye, tunanin mutane zai gurbata, mai kyau zai zama mummuna, mummuna zai zama kyakkyawa. Amma ta ina? Ta abin da ya ce fitihar yawan min radami ya juju ma juja hakaza, ya gaya matansa katanga ya juju ma juja an fasa ta kamar haka. Sai to irin social media da sauran za a yi ta jeho musulmi sharri iri-iri, sai su sauka daga kan abin da suke. Ba haka kurin musulmi ya sauka daga kan abin da suke ba. Saboda haka sai an fahimci waɗannan abubuwan da suke tahowa ba daidai ba ne, sai mutane suna tacewa, suna gane wannan mai kyau ne, wannan ba shi da kyau, wannan yana da kyau, wannan ba shi da kyau. To in an fahimci amaratul kiyama, kuma an yadda cewa a kanmu za ta tashi, an yadda cewa a kan asharare za ta tashi, to in muna son accelerator wadda kiyama za ta zo da sauri shine mu saba wa Allah. In muna so ta daɗe kar ta zo, to mu zama mutanen kirki, to kiyama za ta ja lokaci inda ana tafiya. Saboda haka waɗannan ai guda huɗu, biyu masu kasara, ɗaya mai fataha, sai da su ne al'umma za ta dawo daidai. Kowane ɗayan ya ɗauki wannan ya aiki da shi, Allah da al'umma za ta hau kan siddi. Saboda haka abin da yake damun zamani na ka guda biyu ko ka guda uku, Kallo, kallo, kiɗa, ƙwallo, kusan su ne suke gigita jama'a. Don ka ɗauki wayannan su za su iya maganin wayancan, su ne makari. Saboda haka ba zan tsawaita ba, saboda na ga MC yana ta ɗan nunawa, shi ma ina jan hankalinsa ya daina jan lokaci yana magana, ya yi kadaran kadahan, saboda a dinga ba mutane dama, kowa yana magana yadda yake so. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.